Wannan labarin, an sake mika tallafin naira biliyan 1 ga gwamnatin jihar Borno domin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Rahotanni a wannan rana ta ranar Asabar 28 ga watan tara na shekarar 2024 sun tabbatar da cewar bankin Access a Najeriya, tawagar bankin Access sun ziyarci Maiduguri, wato jihar Borno, domin ba da gudunmawa da kuma jajantawa kan halin da suka tsinci kansu na ambaliyar ruwa. Da kamar yadda idonku yake gane muku, tawagar bankin ƙarƙashin shugabancin shugabar bankin, wato Bolaji Agbede, kamar yadda kuke gani, ta ziyarci gwamnan jihar Borno, wanda ta jajanta masa kan abin da ya shafi al'ummarsa da kuma al'ummar baki ɗaya. Suka kuma ba da tallafi na gudunmawar naira biliyan 1, wato miliyan 1000 kenan. Shugaban riƙo ta wannan banki Bolaji ta bayyana cewar za a yi amfani da naira miliyan 500 domin tallafawa waɗanda wannan ambaliyar ruwan ta fatattaka daga gidajensu. Kazalika za a yi amfani da naira miliyan 500 wajen gyara gidajen da suka lallace mata yassara da kuma kayan abinci ga waɗanda wannan ambaliyar ruwan ta ɗaiɗaita a birnin jihar Borno, wato Maiduguri kenan, kamar yadda idonku yake gane muku. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da mika gudunmawa jihar Borno ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, wanda yanzu haka lissafin waɗanda aka ga sun ba da gudunmawa a zahiri ya doshi sama da naira biliyan 15. Daidai lokacin da wasu daga cikin al'umma a jihar Borno wanda wannan al'amari ya shafa suka fara kokawa kan cewar gudunmawar da aka fara rabawa, wato kayan tallafi da gwamnatin jihar ta Borno ta fara rabawa, akwai fashakku a ciki, domin kuwa bai fara isa hannun wasu daga cikinsu ba. Kazalika batun naira 100,000 da bargo da kuma net da ake rabawa, wasu fa sun yi zargin wasu aka zaɓa aka baiwa, domin kuwa su net ɗin aka ba su da iya bargo. Sai dai ko lokaci ne bai yi da aka kai ga kammala kowa da kowa ba, ko kuma layin ne bai kai kansu ba su waɗanda suke wannan ƙorafi. Abin jira dai a gani yaya wannan rabon tallafi zai karkare kuma yaya za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.